Mamakin da zan ce ni a amana ta ilimi, wallahi ban taɓa tsammani a cikin al'umman mu akwai waɗanda za su yi wannan abun ba. To wato sai na san cewa na taɓa karanta tafsirin Abubakar Mahmud Gumi, Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. To ga sanin da nema Sheikh Abubakar Gumi, wato bincike yau da kullum ya sa na fahimci mutum ne wanda yake kwatanta adalci. Kuma za ka gaskata wannan kasancewar ɗaliban shi sun kasu kashi biyar, amma duk daga cikin waɗanda suka kasu ba masu aibata shi, shi ma bai aibata wasu. To wannan ya isa ka gane cewa kuma sannan waɗanda suka yi tare da shi sun yi shaida akan cewa in dai magana abun duniya ne, to babu yadda za a yi ka ga handamar shi. To wannan abun da na sani, kamar yadda na ce almajiran shi sun kasu kashi biyar. Na farko, kakkamanta, akwai ɓangaren Sunusi Gumbi, akwai ɓangaren Izalar Jos, akwai ɓangaren Izalar Kaduna, akwai 'yan Salaf, akwai wasu da suka ɓalle suka koma Ƙur'ani, amma dukkan su ba za ka ji masu aibata shi ba. To wannan ke nuna irin adalcin shi. To na taɓa karantawa, da yake abin ya daɗe kusan wajen shekara 30, na san na taɓa karanta tafsirin shi, na ga wannan tarihin ya kawo waɗannan hadisan gaba ɗaya sai ya ƙaryata su, ya kawo aya ya nuna cewa wannan abun bai yiwuwa. So to sai na ɗauko tafsirin nan Raddul Azhani, na duba, na duba, kasancewar nawa na asali ya ɓata cikin kaya saboda yawan littattafai, sai na sau wani, na duba sama da ƙasa, na duba wata ba ban ga wannan abun ba. Na ce, to wai ko dai ruɗewa na fara yi, shekaru na sun yawa. Allah ya sa wannan kuma ba alfahari bane, duk abin da na san na taɓa karanta shi a littafi, to zan riƙa jin cewa na taɓa karanta kaza duk da aka tado magana. Shi yasa ni in dai littafi ni na sawo shi, to ka'ida sai na ɗauke shi daga bango zuwa bango na karance shi. Idan ka ga littafin da ba zan karance duka ba, sai dai irin mun je ƙasashen Larabawa ziyara, su ɗauko kyautar littattafai su bamu, to wannan in na fara karanta na ga akwai shirme ciki, sai in watsar da shi. Amma in dai na cire kuɗi na sai littafi, to ka'ida sai na bashi lokaci na karanta shi daga bango zuwa bango. To wata hikimar Allah, duk daɗewar da na karanta littafi, wallahi in aka tado magana sai na tuno cikin littafi kaza na taɓa magana, na taɓa karanta magana kaza. To wannan abin da na diba ban ga wannan littafin ba, sai hankali na ya tashi, na duba, na duba, na ce a'a. To sai na fara tunanin cewa to ko dai almajiran shi duk irin inda ya kawo hadisi, ya kawo aya, ya ce wannan hadisin ya karyata wannan aya, ko bayan ya rasu cirewa suka yi suka riƙa yi. Sai na kira Ambasada Nazir da ke Kano, sai na ce mashi, da Allah ka je kasuwar Kurmi, akwai masu sai da tsohin littattafai, wani zai sai littafi bayan ya karance, in talauci ya buge shi sai ya kawo saidawa. Na san irin waɗannan. Na ce ka je ka binciko. Ya ce ya samu ga wani tsohon littafi nan. Sai na ce to ɗauko man hoton daidai wata ba'u mata da shayaɗi ne duka, ka turo man shi ta WhatsApp. Yana turo man, ina dibawa sai na ga wannan magana. Sai na ce to turo man shi. Ina diba littafin nan sai na ga ashe duk wani wurin da a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a wannan bugun na biyu, duk inda ya wata magana ya kawo wani hadisi ya ce wannan abun ya saba ma Qur'ani, ka san shi yana da adalcin magana. Saboda shi ya kawo hadisan da suka ce Annabi Isa zai dawo, ya ce duk sun karyata Qur'ani, bai yarda da su ba. Ya kawo maganan wato abdan min ibadina wanda ake ce ma Khadir. Aka kawo maganganu cewa ai in mutum ya rasu cikin ruwa shi ke yi mashi sallah, yana nan raye har zuwa tashin alkiyama. Sai ya ce wal mu'tamidu annahu mata, ya mutu, li qawlihi ta'ala wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Ya kawo aya ya ce ƙarya ne, ya mutu. Sai na diba na ga waɗannan maganganun ne ake cirewa daga cikin littafin. Na ce to ban taɓa ganin cin amana na ilimi irin wannan ba. Ga ɗauko mana tsohon bugun, ba ni sabon bugun, ga nan. Na san kuna kallo na, wannan shine sabon bugun. In ka kula ya ma fi girma, sai kai tsammanin kamar kila ma ko wani abubuwa aka ƙara. Ya fi girma. Ka gan shi na rubuta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. To ga wurin in zaka diba sama da ƙasa, wata ba wallahi ba labarin kwata kwata cin amana. Kaga tsohon yadda yake, wannan shine kuma tsohon. Shi labarin yana nan, bari mu karanta labarin ɗaya bayan ɗaya, sannan mu kawo, sannan mu bi a hankali mu karanta yadda fasara aya take. Kuma na farko mu saurara da kyau. Ya ce ƙissatu Haruta wa Maruta Waja'alaha hujjatun ala ta'allumi sihir wal amali bihi khilafu al-aqli wash shar'i wal waqi'i, wa kadhalika ma nusiba li nabiyillahi Sulaiman alaihi salam min zalik. Yace kissa Haruta wa Maruta da kuma ɗaukarta, sai da yace qultu, nace, injiniya Abubakar Gumi kenan. Sai yace kissa Haruta wa Maruta da kuma sanya ta a matsayin hujja ce ta neman ilimin sihiri, ya ce ya saba ma hankali, ya saba ma shari'a, ya saba ma tarihi. Ya ce haka kuma abin da ake dangantawa ga Annabi Sulaimana da sihiri, shi ma wannan ya saba ma shari'a, ya saba ma tarihi, ya saba ma hankali. Sai ya ce fa innaha min al-qisas al-huddama lil aqidati al-islamiyya allati wada'atha al-yahud. Yace wannan kissa tana daga cikin kissoshi waɗanda suke rusa aƙida ta musulunci wanda Yahudawa suka sanya mana cikin addininmu na musulunci. Yace fa innahum zakaru ash-shaykh Abubakar Mahmud Gumi a Raddul Azhani a cikin wannan aya ta wattaba'u, daidai aya ta, wato kamar yadda muka ce daidai aya ta 102, sai ya ce fa innaha min al-qisas al-huddama lil aqidati al-islamiyya allati wada'atha al-yahud. Yace wannan yana daga cikin kissoshin da ke rusa aqida ta musulunci wanda Yahudawa suka sanya mana cikin addinin mu. Yace fa innahum zakaru, su Yahudawa sun ce innal mala'ikata alaihimus salamu lamma ra'aw ma yas'adu min zunubi bani Adam ayyaruhum. Yace lalle mala'iku lokacin da suka ga zunuban bayi mutane suna ta hawa sama, suna ta hawa sama, suka ga ba abin da suke yi sai zunubai, ayyaruhum, sai suka aibata su. Wa ra'aw annahum la yastahiquna al-khilafa fil ard, sai ga cewa waɗannan mala'ikun suka ce waɗannan ba su cancanci su zama halifofin Allah a bayan ƙasa ba. Kamar yadda aka ce ai an sanya Annabi Adam shine khalifa, sai suka ce to wannan ba su dace da haka ba. Fa amarahumullahu bi an yakhtaru minhum malakaini lil khilafa faktaru Haruta wa Marut. Sai Allah ya ce to tunda kun ga mutane ba su yi ba, to.